آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai shekara 2026 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 12, kuma muna cikin suratu Yunus. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 3, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 4, inda Ubangiji ta ala ke cewa ilaihi marji'ukum jami'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا، إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Ubangiji ta'ala ce ilaihi marji'ukum jami'an, izuwa ga Allah ta'ala za ku koma gaba ɗayanku, daga farkon halittan har zuwa ƙarshe makomarsu zuwa ga Allah ne ranar alƙiyama. Wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah ne da yi na gaskiya, kuma ba zai saba wannan alƙawarin ba. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Innahu yabda'u al-khalqa, yanda sha'anin da lamarin yake, Allah fa shine yake fara halittar nan, thumma yu'iduhu, sannan mai da shi. Tunda ya iya halittan babu shi, ai zai iya dawo da halittan kuma bayan halittun sun mutu, bayan sun diddige sun zama ƙasa, Allah zai sake tasan su. Wannan raddi ne ga wanda suke inkarin tashi alƙiyama. Kuma za a yi haka ne liyajziyal ladina amanu wa amilus salihat, saboda Allah ya saka waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari bil qisti, da adalci, wato da sakamako mai kyau. Kenan da babu tashi alƙiyama, da mumine da suke aiki nagari da suna shan wahalan banza kenan, inda a ce duniyar nan ba ta karewa. Amma tunda suna aiki kuma suna buƙatar sakamako, shi wannan sakamakon kuma ba a duniya ake yin sa ba, lahira ake yi. To duniya za ta ƙare a tashi alƙiyama don a saka waɗanda suka yi aiki nagari muminai da adalci, wato da irin sakamakon da suka cancanta. Allah ya musu sakayya fiye da abin da suka yi. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafurta suka ƙi su yi imani, lahum sharabun, suna da abun sha, min hamimin, na ruwan zafi tafashashe, wa azabun alimun, da kuma azaba mai raɗaɗi na wutar jahannama, bima kanu yakfurun, da sababin kafurci da suke yi. Wato sababin kafircin su kuma ba maganan sakamako ba ne mai kyau, mummunan sakamako ne, ruwan zafi da azabar wutar jahannama. Ubangiji ta'ala ya ce ilaihi marji'ukum jami'an. Wannan babban wa'azi ne, zuwa gare shi za ku koma gaba ɗaya. Wato duk abin da kake ka tina fa gidan ba guda ɗaya ba ne, akwai wani gidan daban shine lahira. Idan Allah bai kama ka a nan ba, zai kama ka a can, ko ya maka kamo guda biyu nan da can. Saboda haka ka ji tsoron Allah, za ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ayan ƙarshe da ta sauka alƙur'ani tana irin wannan gargaɗin ne. Allah ta'ala ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala, sannan kowa a cika masa sakamakon aikinsa, ba za a zalunce shi ba. Ku ji tsoron wannan ranar, ranar da za a binciko ayyukanka mai kyau da mara kyau, ranar da za a maka hisabi, ranar da za ka gane matsayinka a wajen Allah subhanahu wataala. To ka gyara ayyukanka, ka yi imani domin sakamakon ya zama wato ainihin mai kyau ne. A cikin suratu Qaf Allah ta'ala ce inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir. Mu muke rayawa, mu muke kashewa, kuma izuwa gare mu ne makoma. Duk wanda ya zo duniya, Allah ta'ala ne ya kawo shi kuma shi yake raya shi. In ya bar duniya, Allah ne ya ɗauki ransa, kuma izuwa ga Allah za a koma gaba ɗaya. Kenan duniya wato wurin neman lahira ne. Rayuwa Wajen neman abin nan rayuwa ce ta dindindin wanda ba za ta ƙare ba, ita ce rayuwar lahira. Wa inna daral akhirata lahiya alhayawan law kanu ya'lamun. Wato lahira ita ce wurin rayuwa na dindindin da mutane sun sani. So da ka kar ka rudu da wato rayuwar duniya wanda take takaitacciya ne wanda za ta ƙare, ta ruɗe ka ta hana ka neman lahiranka. Za ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ta ce innahu yubdi'ul khalqa thumma yu'idu. Wato babban dalilin da yake nuna Allah zai tashi duniyan nan kuma bayan ta ƙare zai tashi mutane daga kaburburansu su sake dawowa da rayuwarsu a musu hisabi, shine dama Allah shi yayi halittan, shi ya busa musu ran bayan da babu su, babu alamansu. Saboda aka dawo da su bai zai masa wahala ba. Su kafurai ne suke ganin to ya za a yi mutumin da ya zama toka ko ya diddige ya zama ƙasa ko tsutsa ta sharɓe shi, wai kuma a ce a sake raya shi. Wasu na mamaki. To su yi mamakin da babu tokan ma, babu ƙasan, babu ƙasusuwan, Allah ta'ala ya yi su. To menene abun mamaki? To shi yasa a cikin suratul Rum Allah ta'ala ke cewa wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa ahwanu alayh. Allah shi ya fara yin halittar nan kuma shi zai dawo da shi, kuma dawowa da shi din yafi sauƙi. A saka yi abu ka sake yin irinsa yafi sauƙi akan da baka yi ba kai zaka kirkire shi ka kera shi. So da haka wanda suke riya ba za a dawo da su ba, sun taɓe. Allah ta'ala zai dawo da su sannan kuma ya musu wato ainihin hisabi akan ayyukan da suka yi da ƙin imani da suka yi. Ubangiji ta ala cewa awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Wai dan adam bai san asalin halittansa ba ne, ba digon mani ba ne, shine halittan asalin halittan dan adam. Mani ya zama jini, tsoka, waye har ka zama mutum. Yace to kuma sai zo yana jayayya da Allah, yana cewa ai ba wani alkiyama, yana cewa za a yi kashin da ya diddige a ce an sake raya shi. To ka gaya musu Ubangiji ta'ala da ya halicci kashin ko ya halicci dan adam din ba tare da wani misali ba, ba tare da komai ba, da kalman kun kasance, to Allah ta'ala shi zai sake dawo da wannan halittan kuma shi masanin halittansa ne. Saboda haka wanda ya ce ba za a yi tashi alkiyama ba ya yi asara. Ubangiji ta'ala ce zai tashi alkiyama kuma za a yi hisabi domin ya saka wa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari kyakkyawan sakamako. Kar ya zama ka sha wahala, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi aikin haji, ka taimaki addini, ka yi sadaka, ka yi nafila, ka yi ƙoƙari ka fahimci addininka, ka gyara aƙidanka, ka ji tsoron Allah, kuma ya zama aikin banza in ba tashi kiyama ba. Ai kaga ka sha wahala. Su kuma kafurai da suke ta rayuwarsu yadda suke so a duniya, ba su da dabaibayi, to su kuma sun ci banza kenan idan ba yi tashi alƙiyama ba. Kaga sun ci bulus kenan. To wannan bai yiwuwa. Allah ta'ala ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya jarrabe mu ya ga waye aikin sai fi kyau. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. An halicce ka, an halicci rayuwarka da mutuwarka domin Allah ya jarrabe ka, aikin ka yana da kyau ko bai da kyau, wa ya fi aiki mai kyau. Wannan shine makasudi. So da haka sai an je lahira za a bambance, za a riba wannan rikicin, ya zama musulmi Ubangiji ta Allah ya musu gata ya saka musu da ayyukan da suke yi, kafurai kuma a azabtar da su da sababin wato ainihin kafircinsu. So da haka Allah ta'ala yana saka wa muminai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari bil qisti da adalci, ma'ana bai zai zalunce su ba. Ba za ka zo ka yi aikin lada ka je baka samu ladan ba, ko da ƙwayan zarra ne. Shine ma'anan adalcin kenan. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aiki ko da ƙwayan zarra ne zai ga sakamakon ranar kiyama. Da za ka yi kyakkyawan aiki kaman ƙwayan zarra sai ka je baka ga ladan ba, to an zalunce ka kenan. To Allah ko ba zalunci, ya ce inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra fa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ba zalunci ko da ƙwayan zarra. Idan ka zo da kyakkyawan aiki ko da ƙwayan zarra ne, Allah zai ninninka maka ladan. Saboda haka Allah ba azzalumin bayinsa ba ne. Saboda haka ranar alƙiyama ranar adalci ne. Idan imanin ka yana da rauni, yana da nauyi, to za ka ga abin da Allah ta'ala zai maka. Domin hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum dai zo da fayil guda 99 na munanan ayyuka, a zo a baje masa su a gabansa maddal basar, iya ganinsa.
Duk wa'annan ayyuka ne marasa kyau, amma fa musulmi ne, mumini ne. Yaya wa'annan ayyukan kayi su, ka yadda ka yi? Ce eh. A ka duba ne ka gani, mala'iku na ba su zalunce ka ba? Ba wanda ya zalunce ka. Ya duba, eh, lalle haka ne, duk ayyukan nan na yi su. Zai tina lokacin da yi wannan barna. Sai Allah ta'ala ya ce to kana da wani kyakkyawan aiki? Don za a gwada aikin ne a sikeli. Kana da wani kyakkyawan aiki da za a zo a ɗora wayannan fayil 99, a ɗora wannan kuma ya zo ko zai rinjaya ko za ka samu ka hai? Shi kenan sai ce ai shi ba da wani kyakkyawan aiki, saboda ruɗewa ya manta da imaninsa. Sai ce ba da kyakkyawan aiki. Sai Allah ya ce kana da shi mana, kana da imani. Sai a ɗauko fayil ɗaya na imaninsa, sai a ce to za a gwada da wannan fayil ɗin. Sai ce ya Ubangiji, fayil guda ɗaya ya zai iya da fayil 99? Ina ma za a gwada? Sai Allah ya ce masa la zulma yau, yau ba babu zalunci, ba duniya ba ne, a duniya ne sai a zalunce ka, amma a nan ba zalunci, mu sai mun gwada. Sai a zo a ɗora fayil 99 na munanan ayyukansa, a zo a ɗora fayil ɗaya na imaninsa, ana ɗorawa kuma sai imanin ya rinjaya, shi kenan sai ya tafi aljanna. Falala ta Ubangiji ta'ala. To amma fa ba kowa ne zai samu wannan ba, sai wanda ya gyara imaninsa, imaninsa yake da ƙarfi, yake da kyau. To shikenan wasu abubuwa da yake yi na sabon Allah, tunda shi ba annabin Allah ba ne, ba za a rasa ba. To sai Allah ta'ala ya masa wannan gata. Za ka Ibn Qayyim ya ce ba kowa ne zai samu irin wannan sakamakon ba. Ka gyara alakanka da Allah, ka gyara alakanka da Ubangiji subhanahu wataala, ka zama mai imani, mai tsoron Allah. Zunubankan kana tsoron su, kana ganin kamar da su halaka ka. Abdullahi bin Mas'ud ya ce innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi, wa innal fajira la yara dhunubahu ka'annahu dhubabun marra bi anfihi wa qala bihi hakaza. Yace mu'mini yana ganin zunubansa kamar wani katon dutse ne a saman sa, yana ga zai rikito a kansa ya halaka shi, haka yake tsorace. Shi kuma fajiri gani yake laifukansa kamar kuda ne zo wucewa kan hancinsa, sai ya ɗan yi haka ya kaɗe. To wannan shi zai halakar da shi. Mai tsoron laifuffukan sannan shine wanda Allah yake so. Wanda yake saba Allah na ganin ba komai ba ne, to wannan shine zai je ya shiga halaka. Saboda haka Ubangiji ta'ala zai yi sakayya wa muminai sakamako mai kyau ranar kiyama, wanda suka yi aiki na gari, kuma sakamakon aljanna. Innal ladzina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, to aljannar firdausi fa ita ce wato ainihin makomarsu. To sai Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafurta kuma, to su kan sun shiga uku. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafurta, lahum sharabun min hamimin, suna da abun sha na ruwan zafi tafashashe wanda zai yayyanke cikinsu ya ƙona musu fatan jikinsu, su rasa inda za su shiga, wa azabun alimun, da azaba mai raɗaɗi na wutar jahannama, bima kanu yakfurun, saboda kafurcewa da suke yi. A cikin suratul Rahman Ubangiji ta'ala ce hadhihi jahannamu allati yukazzibu biha almujrimun yatufuna bainaha wa bain hamimin an. Wannan ita ce wutar jahannama wanda mujrimai suke ƙaryata ta, kafirai suna cewa ba tashi alƙiyama, ba tashi alƙiyama. To ga wutan da sun shige ta, kuma za su dinga kewayawa tsakanin wutan jahannama din da ruwan zafi ani mai tsananin zafi. Ga azaban wutan jahannama, ga azaban ruwan zafi. Yanzu ruwan zafin nan ko na duniya ne wanda aka tafasa shi a nan duniya aka watsa maka shi a jikinka zai zama, bari wanda aka tafasa shi da wutar jahannama. Ko ruwan zafi wannan na duniya, duba yadda ake fama in ruwan zafi ya ƙona mutum a asibiti. Gara ka ji rauni wani ƙarfe ya fasa maka kafa ya fi sauƙi akan wuta ta dafa ka, ruwan zafi ya dafa ka. To shine za a dinga zuba wa 'yan wuta, suna kewayawa tsakanin wuta da wato ainihin ruwan zafi. To wanda suka kafurta sakamakon su kenan. A suratu Sad Allah ta'ala ce hadha falyazuquhu hamimun wa ghassaq wa akharu min shaklihi azwaj. Yace wannan ita ce azabar wutar jahannama, su ɗanɗane ta, su ɗanɗane shi, ruwan zafi ne da ghassaq, iwan 'yan wuta. Ga azaba da ruwan zafi, ga azaba kuma da wato iwan 'yan wuta. Su sha ruwan zafi sannan su sha iwan 'yan wuta tafashashe na wutar jahannama, iwa da take fita a jikin 'yan wuta shi za a dinga ba su suna sha kuma tafashashe. Sannan da wani azaban kuma irinsa nau'i nau'i, haka za a dinga musu a wutar jahannama duk wanda bai yi imani ba. To da aka ce su ɗanɗanan ba ana nufin wai za su ɗan tsotsa ne kawai, a azaban ne za su yi ta ɗanɗanawa. Amma wannan ruwan zafin dole ka sha shi ko kana so ko baka so.
Kuma za ka sha shi sha na haɗama. A cikin suratul waqi'a Allah ta ce summa innakum ayyuha dhalluna almukaththibun la akhiluna min shajarin min zaqum famali'una minha albudun fasharibuna alayhi min alhamim fasharibuna shurbal him. Allah ta'ala ce ya ku batattu masu ƙaryata manzannin Allah, to ku sani tabbas za ku ci bishiyan zaqqum, wata bishiya ne mai ɗaci mai ƙaya. Sannan za ku cika cikinku da wannan bishiyan, sannan za ku zo ku sha ruwan zafi akan wannan bishiyan da kuka ci ɗin. Sannan kuma shan da za ku yi, za ku sha ne irin na raƙuma masu haɗaman ruwa. Raƙumi ka san shi har yana da wani tanki a gefen cikinsa, zai iya kwana 3 bai sha ruwa ba ko sati. To irin wannan shan da su yi. Yanzu a nan duniya aka baka ruwan zafi kana kurɓa ba sai ka tofar ba. To amma a lahira dole ka ne ka sha kawai, dole ka sha wannan ruwa. Aka ce ‘yan wuta za su ji yunwa a cikin wutan jahannama. Idan yunwa ta addabe su sai su nemi a ba su me? A ba su abinci, sai a ba su bishiyan zakko, wanda aka ce da ɗigon ruwan wannan bishiyan zai ɗiga a kogunan duniya da lalata kogunan duniya, ba isa a sha ruwan ba, ɗigo ƙwaya ɗaya na ruwan wannan bishiyan. Amma wannan bishiyan ita za su ci. Idan suka ci wannan bishiyan sai ta dinga yawo tana hargutsa hanjin cikinsu, tana dagula musu ciki. Allah ya tsora musu kishirwa, kuma dole sai sun cika cikinsu da wannan bishiya ɗin. Sai su ji kishirwa, sai su nemi a kawo musu ruwa, to sai a kawo musu tafashashen ruwa. Tafashashen ruwan kuma suna shan wahala, kuma dole su sha shi kamar yadda raƙumi yake shan ruwa. Kamar raƙumi mai haɗaman shan ruwa, haka za su dinga shan wannan ruwan. Saboda me? Saboda kafircinsu, saboda ba su gaskanta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A cikin suratul Kahfi Allah ta'ala ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha fa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Kace wannan musuluncin gaskiya ne daga wajen Ubangijinku, wannan tauhidin tabbas gaske ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama kar ya yi. In ka imani don kanka, in baka yi ba kai ka jawo kanka. Yace dukkan waɗanda suka kafurta suka ƙaryata ayoyin Allah, Allah ta'ala ce mun tanada musu wutar jahannama, wanda wutar za ta musu katanga ta kewaye su ko ta ina. Idan suka nemi taimako na kishirwa, kishirwa ya dame su, sai a ba su wani ruwa tafashashe kamar dalma. Ka kwatanta in an tafasa dalma aka ba mutum ya zai ji, ko a gaban ka yi diga ya za ka ji. Haka za a ba su a ce su sha. Kuma ya dinga wato gasa fiskansu, ya dinga gasa fiskansu. Kuma bayan da suka iya dole suna sha yana gasa fiskansu ne. Yanzu idan ka je ka sai shayi wajen mai shayi, sai ya baka, kana fara kurba ka joji tururi yana dukan fiskan ka, ka ce kai wannan shayin don Allah ɗaga min shi yana da zafi. Sai an ɗaga ma ka sha. Amma lahira abu ta mutum bai isa ba, dole zai sha haka. Yashwil wujuh, yana ƙona fiskoki. Allah da kansa ya ce bi isa sharabu, tir da abun sha, wa sa'al murtafaqa, wurin zama yayi muni a ce a can zaka zauna. Jahannama ita ce wurin shaƙatawa, abu yayi muni. Wannan shine hamimun din. Allah ta'ala zai sa dole kuma su sha, babu yadda suka iya. Sannan sun sha zai yayyanke hanjin cikin su, kamar yadda Ubangiji take cewa wasu quma an hamiman faqad da an'ahu. An shayar da su ruwa na zafi kuma zai yayyanke hanjin cikin su kuma. In ya yanke yake kuma a sake halittan hanjin cikin, a sake ba su su sha ya yayyanke, haka za a dinga tafiya. To bayan nan kuma a dinga zuba musu ruwan a kansu kuma, bayan na cikin yana ƙona su, sannan za a dinga zuba ruwan a kansu yana nannarka fatan cikinsu, fatar jikinsu da kan da fatan duk yana lafiya. Kamar yadda Ubangiji ta ala ke cewa hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'a lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu adhab alhariq. Allah ta'ala ya ce a duniya muminai da kafirai suna husuma. So kafirai suna cewa addinin su shine gaskiya, musulmi suna cewa shine su ne addinin su ne akan gaskiya. To ranar kiyama za a yi wannan shari'a. Allah ya ce waɗanda suka kafurta za a yanka musu riga na wutar jahannama, rigan da za su sa ma to rigan wuta ne. Sannan a dinga zuba musu ruwan zafi daga saman su.
Ya dinga narkar da kayan cikinsu, yana ƙona musu fatansu, fatansu na narkewa. Kamar ka san in fatan ta narke kuma za a gina wata, ba in ta narke ta narke ba ne, sai an sake. Kullama nabidat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hal yazuqul azab. So da haka in ma fatan ta narke, da a sake kuma wata fatan domin su ɗanɗana azaba. To haka wannan ruwan zai dinga narkar musu da fatan su, banda fakunan wutan jahannama. To sai su dinga, duk lokacin da zafi ya kai zafi, suna son su fita wutar jahannama, sai a ce ku koma, ku koma cikinta, ku koma. Mala'iku ne zabaniyawa suke dukansu da guduma. In wutan ta ƙona su daga can ƙasa, ta ƙona, za ta cillo su sama. Shikenan su kawai nan mala'ikun sai su sa guduma, sai su bugi mutum, sai sake faɗawa ƙarƙashinta. Wuta ta cilla su, zabaniyawa su buge shi da guduma ya tafi. A haka haka har abadan abada. Mutum bai isa ya jure wannan azaban ba. Allah ya ce wa zuqul azab, sai mala'ikun su ce ku ɗanɗana azaba, ku ɗanɗana. Duk fa kai jawa kanka, sai ka jawa kanka a nan duniya, sai ka ɗauka duniyan wurin zama ne. Wai kaman an zo kenan, mutum ya manta da lahiransa. Kai musulmi ka sha bamban da kafuri. Kafuri kamar dabba yake, a rafkane yake, amma kai ya kamata kana faɗake ne, kar ka je ka jefa kanka a azaban da ba za ka iya jurewa ba. So da haka Ubangiji ta'ala yana gaya mana wannan domin mu nisanci irin ayyuka waɗanda suke munana wanda za su kai mu cikin wannan azaba. So da haka azabar wutan jahannama kala kala ne, abubuwa ne daban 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 daban, kamar yadda ta ce wa akharu min shaklihi azwaj, nau'i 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 na azaba. Allah ya kare mu daga azabansa. Sai Ubangiji ta ce
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Ubangiji ta ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an. Allah shine wanda ya mai da rana ta zama mai haske, kuma haske mai tsanani, haske sosai. Wal qamar, ya sanya wata kuma ta zama nuran, haske amma ba mai ƙarfi ba, hasken da bai da zafi. Na rana kuma haske ne sosai kuwa mai zafi, saboda ɗan adam yana buƙatan duka guda biyu. Jikinsa yana buƙatan haske mai zafi, shine zafin rana. Da za ka yi wasu shekaru baka samu hasken rana ba, zafin rana bai buge ka ba, sai ka cutu. To haka nan kana buƙatan kuma da daddare kuma ka nitsu, kuma ka samu haske na farin wata saboda tafiye-tafiye da sauransu, amma haske mara zafi don ka ji daɗin tafiyarka. Allah ta'ala shine sanya wannan don ya zama ni'ima ga bayinsa. Wa qaddarahu, sannan ya kaddara shi watan manazila, yana da masaukai masaukai. In ya fito nan, gobe ta nan, jibi a haka a haka har ya cika. Sannan Allah ta'ala ce li ta'lamu adada sinina, don kusan adadin shekaru. Yau an yi shekara kaza ko saura shekara kaza, duk da lissafin wata ake samu. Watanni 12 su ne shekara. Wal hisab, da kuma ainihin lissafi na kwanaki. In an yi sati, ka san an yi sati ɗaya. In ya sake zagayowa kai kaga sati biyu, haka har ka lissafa kwanaki. Allah ta'ala ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan ba fa face da gaskiya, ba don wasa ya halitta ba, don ka gane shi mai iko ne akan komai, ka bauta masa shi kadai. Yufassilu ayati, Allah yana bayanin ayoyinsa dalla dalla li qaumin ya'lamun, ga mutanen da suke fahimta, domin mutane su gane su bauta masa shi kadai, kada su bauta wani abu ba Allah ba. Ubangiji ta lace ya sanya rana ya zama mai haske, sannan wata kuma ya zama mai haske mai tsanani, sannan wata kuma ya zama mai haske, amma hasken kuma wanda yake mai sanyi. Duka wannan don a faɗakar da kai ka gane ikon Allah da kaɗaitakan Ubangiji subhanahu wataala. Hikimar sani, inda a ce yadda ranan nan take da zafi haka wata yake da zafi, kaga abin bai zai yi daɗi ba. Ko kuma yadda wata yake da sanyi, ranan ma sanyi, jikinka bai zai yi kyau ba. Kai amfanin gonanka ma zai samu matsala, don akwai amfanin gonan da in baya samun rana bai zai kyau ba. In kuma ranan ne zalla kuma, nan kuma zai gasa amfanin gonan, zai bushe, ina buƙatan kuma sanyi sanyi. To duka wannan hikimomi na Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ya sanya wato shi wata ɗin manazila, masaukai, shine buruj. Wato yau ya fito ta nan, gobe ɗa ta lissafawa, yana ɗan ƙarami ya dinga ƙaruwa, yana ƙaruwa har ya cika, har ya zo yana raguwa, yana raguwa, Har ya dawo ya zama ɗan kaɗan, har a daina ganinsa ma da kwana ɗaya kwana biyu sai kaga kuma ya sake fitowa. Duka wannan hikima ne na Ubangiji subhanahu wataala, domin mu san lokutanmu, domin mu san wato mahimmancin wato yadda abubuwa suke zuwa kaɗan kaɗan, kana gane alama, ai wannan watan da ganinsa ya kai kwana 10, kai wannan ya kai kwana 15, ko baka lissafi zaka gane cewa yanzu fa watan nan yayi nisa, ko yinin nan yayi nisa. Yanzu ga rana tana tsakiya, rana ta yi, ta karkata, ai azahar ta yi, magariba ta kusan yi fa. Duka wannan hikima ne na Ubangiji subhanahu wataala. Ba don haka ba abubuwa sai ya cakuɗe mana. A cikin suratul an'am Ubangiji ta ce faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakanan wa ja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbana dhalika taqdirul azizil alim. Allah ta'ala ya ce shine yake wato keto da asubahi. Ana duhun dare duhun dare kawai sai ga asuba yayi. Wa yake kawo asubahin? Shine Allah subhanahu wataala. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Shi ke kawo asubahi. Sannan shi ya sanya dare ya zama lokacin nitsuwa. In dare kuma zaka ji tsit, kowa ya shiga ya kwanta, zaka ji babu hayaniya irin na yini. To da shi ma daren hayaniya ne, yaushe zaka huta? Ba lokacin hutu. Sannan ya sanya rana da wata husbanan, wanda za a dinga lissafi a lokacin. Shi rana kai lissafin kwanaki, Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Wata kuma kai lissafin watanni da shekara, ka ce abin da Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, har zuwa ƙarshe. Wata 12 an yi wata kaza, yau an yi wata 12. Allah ta'ala ya ce duka ya yi wannan ya ƙaddarawa ne na mabuwayi wanda yake da ilimi, wanda yake ajiye kowane abu wanda ya kamata yadda ya kamata. Shi yasa ce li ta'lamu adada sinina wal hisab, don ku san adadin shekaru da watanni, kuma ka kusan adadin lissafin kwanaki. Yanzu da babu kwanakin, ba rana ba wata, to shi za ka san yaushe za a yi aurenka? Ba za ka san da za a yi aurenka ba. Kaga ka ce za a yi aure na a watan kaza, ran kaza ga watan kaza, ko a shekara ta kaza. Duk wannan lissafin na watanni ne. Kai Ramadanan ma za mu gane ne in babu watanni? Ba za mu gane ba. In babu ranaku, yau mun san nawa ga watan Ramadana? Ba za mu sani ba. So da haka wannan watan da ranakun da ranan shi yake ba mu lissafin abin da muke yi. So da haka sai ka lissafa wannan zan yi kaza, akwai lokacin wata kaza shi ake aikin haji. To da yaushe za a je aikin haji? Sai a rasa wani lokaci ne ma za a yi aikin haji. To duka wannan domin ya zama amfani ga al'umma, su yi ta lissafin su, su yi ta lissafin su ba tare da wani wato ainihin matsala ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan ba face don gaskiya. Wato ba don barna ya halicce shi ba, ba don wasa ba, akwai hikimar da yasa ya halicci dare da yini da rana da wata. So da haka abin da ya zama wajibi a kanka shine ka yi tadabburi, ka yi tunani cikin halittan Allah, ka gano Allah ta'ala shi kaɗai cancanta a bauta masa. Ko gane Allah mai iko ne, Allah mai hikima ne, akwai hikima mai girma da yasa yi haka. So da haka Allah ta'ala baya yin abu don wasa. A cikin suratu Sad Ubangiji ta'ala ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Allah ta'ala ya ce ban halicci sammai da kassai ba da abin da ke tsakaninsu don barna ko wasa ba. Kafirai ne suke zaton haka. Su sun ɗauka sama da ƙasa da aka halitta da abin da ke tsakani, wa'innan garuruwa da wa'innan ababen hawa da abinci da ake ci, su sun ɗauka wasa ne. Kafirai ne suke wannan zaton. Allah ta'ala ce azaba ta tabbata a kansu na wuta. Amma musulmi mumini shi ya san ba don wasa ba ne, shi yasa shi ya san bai zo wasa duniya ba. Allah ya halicce shi ne don ya bauta masa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. So da haka duk wa'ina wa na kyalli kyallin duniya ba sa tsore masa ido. In ya samu dama ya ɗan ɗana shikenan, amma dai ba su ne a gabansa ba. In bai samu ma hankalinsa a kwance, in dai addininsa yana tafiya yadda ake so. To amma kafuri fa shi duniyar kawai ita yasa a gaba. Duniyar ne kawai, in bai same ta ba ransa kamar zai fita, zuciyarsa kamar za ta balle. In ya same ta kuma baya tina lahira. To musulmi ba haka yake ba, ka dinga tina lahira. Duk halin da kake ciki a duniya, in ma na wahala ne, to sai ka tina akwai jin daɗi a lahira tun da kana addini, tun da kana jin tsoron Allah. In kuma daɗin kake ji a duniya ma, sai ka tina kuma akwai fa wahala a lahira in baka riƙe addinin ka ba, in baka ji tsoron Allah ba. Shikenan kar daɗin ya shagaltar da kai, sai ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mutane da yawa rayuwar duniya suke fifitawa, Amma su sani cewa lahira ta fi alkhairi, sannan lahira kuma ita tafi wato ainihin wanzuwa, ita ce wacce ba ta karewa, ba ta karewa. To kafirai ba su gane wannan ba, amma mu'mini sun sani. Sai Allah ta'ala ya ce:
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Ubangiji ta ce inna fi ikhtilafil laili wan nahar, lalle haƙiƙa a cikin saɓanin dare da yini, wa ma khalaqa Allahu, da abin da Allah ya halitta, fi samawati, a cikin samai, wal ardi, da kasai, la ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yattaqun, ga mutanen da suke jin tsoron Allah. Wato akwai alamomi, shine ayoyin, alamomi da suke nuna ikon Allah da kudurarsa da hikimarsa da cewa shi kaɗai ne kuma shi ya cancanta abota masa. In ka duba sama da ƙasa da duk sauran halittun Allah, za ka gane wannan. Saboda haka kenan wannan halittan fa ba an yi ta ne kawai kai dare yayi, gari ya waye, nan sama nan ƙasa, kai baka lura da zuwa da dawowansu ba. Wannan ba musulmi ba haka ba ne ake son yi. Kullun ƙara maka tsoron Allah suke. Inna fi ikhtilafil layli wan nahari la'atin li ulil albab. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la'ayatin li ulil albab. Da abin nan halittan sammai da ƙasai da zuwan dare da zuwan yini akwai ayoyi ga masu hankali. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Saboda haka waɗanda suke tina Allah a tsaye, a kunci, a zaune, da'iman suna tare da Allah, su ne masu hankalin da suke tunani, sai su duba sama da ƙasa su ce ya Allah, baka halicci wannan don barna ba, Allah ka kiyamu daga azaban wutan jahannama. To kaga a sai duka wannan izina ne, abubuwa ne da za su ƙara maka tsoron Allah. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake maimaitawa, yana cewa saɓanin dare da yini fa da abubuwan da Allah ya halitta a cikin sammai na taurari da mala'iku da abubuwa daban-daban a cikin sama, abubuwan da Allah ta'ala ya halitta da abubuwan da Allah ta'ala ya halitta a ƙasa, ga bishiyoyi, ga koguna, ga ƙoramu, ga gidaje, ga hanyoyi, ga kori, ga ciyawi, ga dabbobi daban-daban na ruwa da na sarari. Duka wannan fa don su nuna maka cewa Allah mai iko ne akan komai, kuma Allah mai girma ne, ka ji tsoronsa. Amma idan baka tsaya kai wannan tunanin ba, to kai kuma baka yi amfani da wato ƙwaƙwalwanka da hankalinka wanda ake so ka yi da shi ba domin ka gane girman Allah subhanahu wataala. Wato bibiyansu su je su dawo, su je su dawo, abun mamaki ne. Kuma yau bara a ce dare yayi a ce daren ya ƙi zuwa ba, ko a ce abin nan yini ya ƙi zuwa ba, afuwa, ai gari ya waye ya gagara. Ko kuma a zo a yini kowa ya fita harkokinsa na kasuwanci da na sana'o'i, sai rana ta ƙi faɗuwa, sai a ce yau fa abun ya gagara, yau fa dare ya ƙi zuwa, mun yi mun yi dare ya ƙi zuwa. Babu wannan, don ba naka ba ne. Kamar yadda ta ke cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa al-laylu sabiqu an-nahar. Dare baya riga ba abin nan, rana ba ta riga me, ba ta riga abin nan, ba ta riga wata, wata ma bai zai riga rana ba. Saboda haka in lokacin fitowar rana yayi zai fito, za ta fito. Lokacin fitowar wata kuma wata zai fito. Saboda haka wani bare zo ya zarce ba a ce yau ranar nan fa ta fi ƙarfin watan nan, ko yinin nan ya fi ƙarfin dare, yanzu an zarce fa, yau kan fa babu dare, yini za a yi, ko yau yini za a yi babu dare, babu wannan. Kawai ayoyi ne na Ubangiji ta ala shi yake kawo ran da kaga abu ya rikice to za a tashi alƙiyama ne. Shine ran da rana ta bullo daga inda ta faɗi, ta faɗi a yamma sai aga ta juyo, to shikenan duniya ta ƙare, alƙiyama ta tashi kuma yanzu an shiga wani rayuwa kuma daban. Amma ba haka ba, kullum in ta faɗi gobe ta bullo ta gabar, ta sake faɗuwa ta yamma, a haka za a yi ta tafiya ne har duniyan ta zo ƙarshe. A cikin suratul Furqan Ubangiji ta ce huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara wa arada shukura. Allah ta'ala shine wasu wanda ya sanya yini da dare suna bibiyan juna, dare ya zo yini ya zo, yini ya zo dare ya zo, kuma ga wanda yake son ya wa'azantu ko yake son ya gode wa Allah subhanahu wataala, to ya duba yadda dare da yinin suke zuwa, sai ya zame masa wa'azi. Ba ɗazun nan muna azumi ba, yanzu mun yi buɗe baki gashi nan dare yayi, an jima kuma zaka ji kana sahur, Shikenan sai ka ga rana ta yi kana azumi, can gashi za ka yi buɗe baki. Haka za a yi ta tafiya fa har kwanan ka su ƙare, ko duniyar ta tashi in kwanan ka ma bai ƙare ba. To wannan bai isa aya ba. Allah ta ce duk mai son wa'azi akwai wa'azi a nan. Mai son ya gode wa Allah ta'ala bisa wannan ni'iman, to yayi tunani akan wannan ya gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A cikin suratul Qasas Allah ta'ala ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi dhiya'in afala tasma'un. Ku gaya mini inda a ce Allah ya sanya daren nan ya zama gaba ɗaya sarmadan har abada ba yini, kawai duka kwanakin dare ne, dare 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 dare. Sai Allah ta ce to wa zai zo muku da haske na yini kuma? Babu wanda zai zo shi, bara ku saurara ku ji ba. Sannan qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Da a ce kuma Allah zai maida zamanin ya zama yini gaba ɗaya ba dare, to wane ne kuma zai kawo muku dare wanda za ku samu nutsuwa a ciki? Ba za ku lura ku gani ba? Babu. So da haka rahama ce ta Ubangiji ta'ala, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah ta'ala ya sanya muku dare da yini domin ku nitsu a cikin daren, ku kwanta ku yi bacci, da rana kuma ku je ku nemi abinci. Gari na wayewa, mai saye da mai sayarwa kowa ya tashi, lokacin haɗuwan kenan. Da dare kuma kowa ya koma gida don ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da za a ce duka yini ne, to ni lokacin da kai za ka fito ka sayi kaya, ni kuma kila ba lokacin ne zan fito da kaya na sayarwa ba. Kaga mai saye da mai sayarwa sai su yi saɓani. Kai ka zo neman haja ta, ni kuma na gaji ina bacci, na yi ta jiran ka baka zo ba. Ka tafi kenan, kai ka gaji da jira na, ni kuma na fito ina so in sai da kayana. Kaga da an samu matsala. Sai ya zama lokacin baccin wasu shine lokacin wato fitowan wasu kuma a yi harkoki. To amma sai aka sanya dare da yini, sai zama lokutan aiki rana, lokacin hutawa kuma dare, don a samu nutsuwa. Allah ne maka wannan gatan, ba za ka gode wa Allah akan wannan ba? Ba za ka bauta masa shi kaɗai ba? Ba don rahamar Allah ba, ba za ka samu wannan ba. Sai Ubangiji ta Allah ce
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Ubangiji ta Allah ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana, lalle tabbas waɗanda ba sa ƙaunan haɗuwa da mu saboda ba su yi imani da ma za a yi tashi alƙiyama ba, warabu bil hayati duniya, suka gamsu da rayuwar duniya, su suna ga duniyan kawai ta ishe su, wadma annubiha, suka nitsu da ita, ba su da wani tashin hankali na tashin alƙiyama. Wallazina hum an ayatina ghafilun, da wa'inda suke rabkana daga ayoyinmu, ba sa lura da sammai da ƙasai da rana daga wata, su ɗauki izina a ciki su wa'azantu, su gane ni'imar Allah subhanahu wataala da ya musu. To ulaika mawahumun nar, wayannan makomarsu wutar jahannama ne, bima kanu yaksibun, da sababin abun da suke aikatawa da kafirci. Shikenan wutar jahannama za su tafi. To kaga mumini dole ya zama yana tadabburi fi makhluqatillah, dole kai tunani akan halittan Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala ce waɗanda ba sa ƙaunan haɗuwa da mu su ne kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba, ba sa ƙaunan haɗuwa da Allah. Muminai kuma suna ƙaunan haɗuwa da Ubangiji subhanahu wataala. Malamai suka ce wannan a lokacin da mutum ya zo rasuwa, idan mumini ne to zai shauƙin haɗuwa da Allah subhanahu wataala, don a lokacin mala'iku suna masa albishir, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu. A kar ka damu, kar ka daga hankalinka, inda zaka je ni'imar da zaka samu a lahiran yafi na duniya, kar ka damu da duniya, kar ka daga hankalinka, ba abun tsoro. To kaga dai so haɗuwa da Allah ta'ala. Amma wanda yake kafiri kuma kaga shi kuma mala'iku za su dinga dukansa, suna dukansa, suna cewa ransa fito, ka fito, ana azabtar da shi, ana zare ransa. Kaga wannan bai zai so haɗuwa da Allah ba. To amma me ya jawo masa? Saboda bai yi imani da ranar alkiyama ba. Inda ya imani da ranar alkiyama zai so haɗuwa da Allah. Amma tunda bai yi imani da ranar lahira ba, to kuma in ya zo mutuwa kuma zai ga lahiran, kuma bai so ya shiga ba, tunda bai da ayyukan da za su sa ya samu tsira gobe kiyama.
Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Kuma hadisin Bukhari da Muslim, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Duk wanda yake kin haɗuwa da Allah, to Allah ba son haɗuwa da shi, ma'ana zai azabtar da shi. To ya za a yi ka so haɗuwa da Allah? Shine kai imani, ka samu istiqama. Imani da istiqama. Mai istiqama shine tabbata akan da'a wa Allah subhanahu wataala. Kar ka ɗauki addini yayi ne, yau ka yi gobe ba za ka yi ba, ko wataran ana yi da kai, wataran kuma ba ruwanka da addininka. A'a, kai ba mustaqima ne, ba ka da istiqama. Istiqama shine luzumu da'atillahi azza wajal, lizimtan da'a wa Allah ta'ala. To duk wanda yake da wannan, ranan alkiyama in ya zo mutuwa zai ji daɗin barin duniya, kuma zai shauƙin haɗuwa da Ubangiji subhanahu wataala. Shine idan ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Duk wanda ya imani ya tsaya kan da'a wa Allah subhanahu wataala, Allah idan an zo ɗaukar ransa mala'iku za su sauko su ce kar ka ji tsoron zuwa lahira, kar ka yi baƙin cikin barin duniya, muna maka albishir da aljannan da aka maka alƙawarinta. Ai dama ayi wa mu'minai alƙawarin aljanna. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatun firdausi nuzula. Kai aiki na gari, kai imani, to ai kaga wannan zai so haɗuwa da Allah. Shi yasa wani za ga ya mutu yana murmushi, yana dariya. Kai bayan Allah da suke rasuwa suna murmushi, suna dariya, saboda an haska musu wato ainihin makomar tasu. To kaga wannan da su so haɗuwa da Ubangiji ta'ala. Amma wanda aka haska masa wutar jahannama, kaga shi kan bare so haɗuwa da Allah. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu da imaninmu. Sannan Allah ta'ala ya faɗi wani siffan su ɗin ko ya ce warabu bil hayati dunya wa tuma'annu biha. Sun yarda da rayuwar duniya, ma'ana sun gamsu da ita kuma sun nitsu da ita. To duk Allah duniyar nan me abun nitsuwa a cikin ta? Akwai wani abu da yake dawwama ne a duniya? Idan yau Allah ya baka mulki, kullum a tsorace kake kada mulkin nan fa ya bare, kar ya bare, kar ka samu matsala a cire ka. In ma a zaɓe ne ba mai cire ka, to kuma kana tunanin tenuwan za ta ƙare, saura wata, saura shekara kaza, saura wata kaza, har ka zo kana ƙirga kwanaki hankalinka a tashi. In arziki ne, kullum a tsorace kake, wane ya yi arzikin fiye da naka ya talauce, wancan ma ya talauce, kana tsorace kar duniya ta juya maka baya. To ina kwanci hankali da nitsuwa a ciki? To amma wanda bai gane ba shine zai nitsu da rayuwar duniya, sai shi ba zai tina lahira ba, ba ruwansa da lahiransa, yana ga kawai kamar ya zo dawwama ne ma, ayyukansa suna nuna ma bai san ma akwai lahira ba. To duk wanda ya wannan yayi asara. Wannan su ne ‘yan wuta, wanda ba sa gyara imaninsu, ba sa jin tsoron Allah, sun nitsu da duniyan, kuma duniya ba wajen nitsuwa ba ne, ɗan jin daɗi ne kaɗan. Hassan al-Basri ya cewa wallahi zayyanuha wa rafa'uha hatta raghaw biha. Sun yi ta ƙawata duniyan, sun ɗaukaka duniyan fiye da yadda take, har shi kenan suka gamsu da ita. Amma ya manzan sama yana gaya maka yadda duniya take, ya ce law kanatid duniya ta'dilu inda Allahi janaha ba'uba lama saqa minha kafiran shurbata ma'i. Da duniyan nan kimanta ya kai fuffuken sauro a wajen Allah ta'ala, da kafuri ko makwalwan ruwa ƙwaya ɗaya bai zai sha ba. A ce duniyan kimanta ya kai fuffuken sauro, to kafuri zai mutu da kishirwa. Amma ba kawai wace shi yasa ake ba kafirin. Hiya dunya aqallu min al-qalil wa ashiquha adhallu min adh-dhalil, tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mi wa hum mutahayyiruna bila dalil. In akwai wani abu kaɗan ma, to duniyan ta fi shi kaɗan. Ita ce mafi kaɗan ɗin kaɗan in ka kwatanta ta da lahira. Ba kawai ba ce, don rayuwa lahira ita ba ta ƙarewa, duniya kuma tana ƙarewa. To ya za ta yi ta ruɗe ka? Me yasa duniya za ta ruɗe ka? Ubangiji ta ce fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada shaidan ya ruɗe ku. Ku yi kaffa kaffa fa, kai kaffa kaffa da duniya, kai kaffa kaffa da shaidan. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bisal masir wa bisal mihad. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ka, ko kuma wanda suke rayuwa a duniyan su shiga su fita, wai su kai kake kallo, dan jin daɗi ne dan kaɗan, makoma su wutar jahannama ne, tir da shimfiɗa wutar jahannama. Ka duba bayin Allah wanda za su ƙara maka imani. Akwai imamul muttaqin, muttaqin, kamar yadda a cikin suratul abannan Furqan, cikin addu'o'in bayin Allah, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka ba mu ƴaƴa da za su faranta mana rai.
Ka ba mu mata da za su faranta mana rai, masu riko da addini, masu tarbiyya. Sannan ka sa mu zama shugabanni masu tsoron Allah. In ka zama shugaban masu tsoron Allah kenan kai ne madubin su, suna koyi da kai saboda kai bawan Allah ne, mutumin kirki. To irin wayannan zaka duba, shugabannin masu tsoron Allah, ganin su ya ƙara maka imani, zama da su ya ƙara maka imani, mu'amala da su ya ƙara maka imani, ka zama mutumin kirki bawan Allah. Amma ba wayancan wanda duniya kawai suka sa a gaba ba, kaman ba za su mutu ba, suna nan suna yin, kuma sai Allah ta'ala ya kawo musu mutuwan kwatsam ba zato ba tamani. Shikenan sun yi asaran duniyan kuma sun yi asaran wato ainihin lahira. Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Saboda haka duniya ba ita ce ma'auni ba, wato imani shine ma'auni. Sannan Allah ta'ala ya ce sun kasance kuma suna rafkana daga wato ainihin ayoyinmu, wallazina hum an ayatina ghafilun, wayanda suke rafkana daga ayoyinmu, sun gamsu da duniya, sun nutsu da ita kuma sun rafkana, wato ba sa tadabburi cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wataala. Ayoyin Allah kala biyu ne, akwai ayatul lahi alkauniyya, akwai ayatul lahi shar'iyya. Ayatul lahi alkauniyya su ne wannan halitta na Ubangiji ta'ala, su ma dole kai tadabburin su, wato sama da ƙasa da ruwa da bishiyoyi da dabbobi da mutane da aljani, mala'iku, ga sunan dai dukkanin su ayoyi ne. Abubuwan da kake gani na tsirrai da sauransu, da yadda duniyan take jujjuyawa, an yi kaza yau gobe kaza, duka ayoyi ne na Ubangiji ta'ala ya sa ka ƙara ganin girman Allah. Da duk abin da yake faruwa nan da ƙaddaran Allah ne yake faruwa. Allah ta'ala ne yake jujjuya zamani. Shi yasa yake cewa la tasubbu dahra wa ana dahru uqallibu al-laila wan nahar. Kar ka zagi zamani, ka ce zamani yayi kaza yayi kaza. Yace ni ne zamanin ai, ma'ana ni ne nake kaddara abin da yake faruwa a zamani, ina juya dare da rana. Idan masifa ne ku ka jawo kanku, ku ne kuka yi laifi, Allah ya jarrabe ku da masifa. In ni'ima ce falala ne daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka Allah shine mai yin komai. Duk abin da kake ke faruwa nan ya zame maka aya, ya zame maka wa'azi. Imam Shafi na cewa na'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana wa najudda zamana bi ghairi aibin walau nataqa az-zamanu lana hajana wa laysa adh-dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyana. Yace muna aibanta zamanin mu, to ai mu ne zamani. Yace aibin yana cikin mu, zamanin mu ba da wani aibi, mu ne matsala. Yace kura ba ta cin naman kura, amma mu kuma muna cin naman ƴan uwanmu. Muna zagin wannan zamanin ba tare da wani laifi. Ai mu ne duk abin da kaga ya faru a zamanin ba mutane suke ba, duk ta'addancin nan ba mutane ba ne, duk rashin mutunci da sabon Allah da kowa mutane ne suke yi. In mutane sun gyaru shikenan zamani zai gyaru, in mutane sun lalace zamani zai lalace. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana da ayoyinsa da za a duba ya ƙara tsoron Allah, ya ƙara maka tsoron Allah. Sannan akwai al-ayatullahi shar'iyya, ayoyin Allah na shari'a, su kuma dole ka bi umarninsu. Allah ya ce ayi kaza ka yi, ya ce a bari ka bari, su ne ayoyin Alƙur'ani kenan, ayoyin Allah na shari'a. To idan ya zama baka lura da ayoyin Allah na halittansa su ƙara maka ganin girman Allah da imani, baka lura da ayoyin Allah na shari'a bare ka masa biyayya, to me kake yi? Ka zama mutumin banza, ka zama fajiri, ka zama ɗan wuta in an je ranar alkiyama. Amma ganin halittun Allah ya ƙara maka girma, ka bi ayoyin Alƙur'ani, Allah ya ce, annabi ya ce, ka yi abin da aka ce ka yi, ka yi abin da aka ce ka bari, ka bari. To shine ka gyara rayuwanka, ka zama mutumin kirki bawan Allah, a lahira kuma aljanna ita ce makomarka. Sai Allah ta'ala ya ce
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Ubangiji ta'ala ce ula'ika ma'awahumun nar, wa'incan mutane lalatattu wanda duniya kawai suka sa a gaba ba ruwansu da lahira, sun rafkana daga ayoyin Ubangiji ta'ala, Allah ya ce wa'innan makomansu wutar jahannama ne, bima kanu yaksibun, saboda ayyukan da suke yi munana na wutar jahannama din. Saboda haka Ubangiji ta'ala zai kona su da wutar jahannama da sababin ba su yi imani da ranar lahira ba, ko ba su yi aiki da za su gyara lahirarsu ba, duniya kawai suka yarda da ita, suka nisu da ita. Sai Allah ta'ala ce innal ladzina amanu, tabbas wa'inda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, yahdihim rabbuhum, Allah zai shiryar da su a lahira ya nuna musu hanyar aljanna bi imanihim, da sababin imaninsu. Kowa zai gane gidansa fiye da yadda zai gane gidansa na duniya. Tajrimin tatihimul anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin wato wa'annan aljannatan ko a ƙarƙashin su ‘yan aljanna, fi jannatin na'im, a cikin aljanna wanda take na ni'ima. Akwai ƙorama na giya, akwai na zuma, akwai na nono. To da haka duk abin da kake buƙata za ka sha, akwai na ruwa. To in Allah ya faɗi ‘yan wuta ya yi gargaɗi, sai kuma ya faɗi ‘yan aljanna, su kuma a kwaɗaitar da mutane su zo su yi aikin aljanna ne. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, to Allah yana shiryar da su da imanin su. Ina yake shiryar da su? Hanyar aljanna. Ma'ana idan suka mutu suka je lahira, to akwai wani haske da yake tare da su ranar alkiyama. Wannan hasken zai sa su ƙetare sira'i ba tare da matsala ba, kuma daga siraɗin suna ƙetarewa za su tafi aljanna, saboda hasken da yake tafiya a gaban su. Allah ta ce, Allah ta'ala ya cewa nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana tafiya a gaban su da daman su, ana haskaka musu. Mumini mai imani shi yake da wannan. Amma kafiri in ya je kawai cikin duhu yake, sai je fada wutar jahannama, siradin ma zamewa zai ya fada a cikin wutar jahannama. Amma mumini kuma ga haske ne yana gani, sai fiu sai ya haye siradi, sai ya gan shi kawai a aljanna. Wannan ba gata ba ne? Ba fa wai, ba wai sai an ja ka an nuna maka wai ga gidanka fa na aljanna ba. A'a, kai da kanka zaka gane. Manzo su ce fiye da yanda zaka gane gidanka a duniya. Tab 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 kana tafiya, haske na haskaka maka, kawai sai ka ganka a gidanka kawai, shikenan an gama. To yanzu wannan mutum zai wasa da wannan? Me duniya za ta ruɗe ka? Wani irin gida kake da shi a duniya? Ina ka shiga in ana maganan aljanna da lahira? So da haka Ubangiji ta dace da sababin imanin su ne Allah zai musu wannan gatan. Kuma aljannatan duk abin da ake buƙata na jin daɗi akwai, kuma aljannatai ne na ni'ima. Sai Allah ya ce da'awahum, kaga da'awarsu, kiransu fiha a cikin aljanna za su kira a kawo musu abubuwa na jin daɗi. Ya ɗan yi sha'awan dibino, ko ya sha'awan goba, ko ayaba, ko lemo, ko ya yi sha'awan naman wasu tsuntsaye, ko shila, ko naman kaji, to kawai zai ce subhanaka allahumma, sarki ya tabbatar maka ya Ubangiji. Kawai sai ga an kawo masa 'ya'yan shila gasassu, sai ga an kawo masa zuma, sai ga an kawo masa yogurt, sai ga an kawo masa giya. Duk abin da ya sha'awansa kawai sai ce subhanaka allahumma. Sai mala'iku su kawo ko masu yi wa 'yan aljanna hidima, shikenan sai su kawo su ajiye masa kawai. Har da giya. Wai malam ya ce har da giya malam? Ai mun yi bayanin giyan ko? Yawwa, giyan aljanna ba irin ta duniya ba. Ko ita kai sha'awa kawai ka ganta kawai. Kawai subhanaka allahumma, sarki ya tabbatar maka ya Ubangiji. Kawai duk abin da kai sha'awa fa ba sai ka kira ba, ba sai ka ce nono ba, kawai sai ka ga nonon ya zo maka. Ba sai ka ce nama gasasshen nama ba, kawai sai ka ga ya zo maka. Duk abin da ka riya a ranka in ka ce subhanaka allahumma, take za ka ga masu hidiman aljanna sun kawo maka wannan. To kaga wannan ba shine abun nema ba. Shi yasa Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Allah ta'ala ya faɗi ni'imomin aljanna, ya ce to a wannan ne fa masu tsere za su yi tsere, ba tseren neman abun duniya ba, tseren neman lahira. Sai ya ce wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwansu kuma a duniyan shine a lahiran kai aljanna shine salam, ma'ana salamun alaikum. Aka ce idan suka kawo musu wannan abun, su mala'iku ko masu hidima suka kawo musu abun da suke so, bayan sun ce subhanaka allahumma, to za su musu sallama su ce salamun alaikum. Su ma sai su rama, sai su amsa su ce me? Salamun alaikum. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad. So da haka za su dinga amsa sallama, salamu alaikum, salamu alaikum. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Ba wanda zai ce yau kai sabon Allah ko kai laifi. Duk abin da ka ce aljanna, ko giya ka sha, ba mai ce maka kai giya haramun ne fa, ba mai gaya maka wannan, ba mai gaya maka wata yashishiyar magana, ba mai gaya maka bakar magana, sai dai salaman salaman, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kuna gaisuwa irin ta wato ainihin addinin musulunci. Sannan sai ya ce wa akhiru da'awahum, ƙarshen Da'awan nasu abinda za su faɗa anil hamdulillahi rabbil alamin, su ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. A sai aljanna kan daga tasbihi sai godiya wa Allah kawai. In kai tasbihi shikenan, su duk abin da kake buƙata sai zo maka. Kuma dama hadisi ya ce yulhamuna tasbiha wat tahmida kama yulhamuna fi dunya nafasa. Ana susa musu tasbihi, suna jin daɗi da tamidi, subhanallah, alhamdulillah, kamar yadda suke numfashi a duniya. Yanzu kana jin wahalar numfashi, to haka za ka yi ta tasbihi kawai, shine abincinka kawai, shine abun faɗanka. Kan ka ce subhanaka allahumma, duk abin da kake so ya zo. A zo a maka sallama, ka mai da sallama, a ajiye maka, sannan a ƙarshe ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ai dole ka gode wa Allah, ko a nan duniya ka samu ni'ima za ka ce alhamdulillah, ballantana kuma a lahira. Allah ya sa mu a cikin bayinsa na gari, Allah ya sa muna da rabo a cikin wa'annan ni'imomin, Allah ya jefa mu a aljanna gaba ɗayan mu, ya haɗa mu a aljanna. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.